Assalamu alaikum, sunana Billy Sweetie. Zan so idan wannan ne karanka na farko a wannan channel, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo na kai tsaye a duk lokacin da na saki sabo.
Barkanmu dai jama'a, da fatan na same ku lafiya, Ubangijin tsira da aminci ya sa haka, amin. To a yau kuma na zo ne domin in kawo muku ƙarashin labarin wannan ƙanƙanuwar yarinya 'yar shekara 12 da aka samu wani mara imani ya danƙara mata ciki, yayin da kuma wani mutumin na daban ya je yar da ita a asibiti ya ƙara gaba abinsa. To dama kamar yadda labaran suka zo mana ko kuma yadda aka wallafa su a jiya, wannan yarinya dai ma'aikatan ko kuma malaman asibiti sun bayyana cewar lalle sai aiki ne za a iya mata domin ba za ta iya haihuwa da kanta ba domin yanayin ƙanƙantarta. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, amin. Kamar kuma yadda shafi ko kuma fejin Daily Trust ya bayyana jiya a Facebook cewar yarinyar ta haihu ta samu ɗiya mace. To Allah dai cikin ikonsa ya sa ta sallami wannan hidima da ke jikinta, ma'ana an mata tiyata, an mata aiki kenan, an cire mata ɗiya mace kamar yadda za ku gani a nan. Ubangiji Allah ya haɗa ta da hannu na gari waɗanda za su riƙe ta bisa ga amana da ita da abin da Allah ya bata. Shi kuma wanda ya wannan aiki, Allah baya bacci, duk inda yake ba zai ɓoye wa Allah ba. Allah ya tona asirinsa kuma ya haɗa sa da gamansa. Ita kuma Allah ya bata ikon haƙuri da juriya da ikon renon wannan abu da bata iyaye na gari waɗanda za su riƙe ta bisa ga amana. Kasancewar a dukkan mayaɗan labarai yadda muka samu cewar yarinya Allah ya sa iyayenta gaba ɗaya sun rasu, marainiya ce. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya raba mu da tsautsayi ko kuma jarabawar da ba za mu iya cinyewa ba. A ƙarshe nake cewa ku biyo ni domin samun bidiyoyi makamantan irin waɗannan masu faɗakarwa, nishaɗantarwa gami da jawo hankula. Taku a koda yaushe mai muku fatan alkhairi Billy Sweetie take cewa ku huta lafiya. Na gode.